بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه كان يعرض راحلته فيصلي إليها. قيل لنافع: أفرأيت إذا هبت الركاب؟ قال: كان يأخذ الرحل فيعدله فيصلي إلى آخرته أو مؤخره، وكان ابن عمر رضي الله عنه يفعله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 12 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 6 miladiya ta 2025. Wannan majalisi
Watan biyar.
Watan biyar ko?
Jama'a ka.
10 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullah ta'ala. Wannan shine darasin mu na 250 a cikin wannan littafi, wanda a yau insha Allah za mu yi karatu a cikin hadisin Abdullahi ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Malam yake cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu kana ya'ridu rahilatahu fa yusalli ilayha. Qila li Nafi' afara'aita in habbat ar-rikab? Qala kana ya'khudhu hadha ar-rahl faya'diluhu فيصلي إلى آخرته أو قال مؤخره، وكان ابن عمر رضي الله عنه يفعله. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace annahu kana ya'ridu rahilatahu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana gindaya abin hawansa, fa yusalli ilaiha, sai ya salla yana mai fuskantar sa. Qila li Nafi', sai aka tambayi Nafi'u maulan Abdullahi dan Umar, afara'aita idza habbat ar-rikab? To ka bani labari idan wato wannan abin hawa ya bar wurinsa ba. Qala, sai ya ce kana ya akhudhu hadha ar-rahl, ya kasance yana ɗaukar wannan siddin, faya'diluhu, sai ya miƙar da shi, fa yusalli ila akhiratihi, yayi sallah yana mai fuskantar sandarsa da ake jingina a jikinta. Aw qala mu'akhkharihi, ko kuma yace mu'akhkharihi maimakon akhiratihi. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu yaf'aluhu, kuma Abdullahi dan Umar shi ma
Haka. Wani hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a ƙarƙashin wannan babin, babu salati ila rahilati wal ba'iri wal shajari wal rahli. Da yana magana ne akan sutura, sutura ta mai sallah da abubuwan da za a iya yin sutura da su. Ce to babi da zai yi magana akan yin sallah a yi sutura da abin hawa, ko a yi sutura da raƙumi, ko kuma itaciyar bishiya, ko kuma sirdi. Shi ne kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babin.
Kamar yadda ya kawo shi a cikin Kitabus Salah a ƙarƙashin babin as-salatu fi mawadi'il ibli, sallah a wuraren da ake ɗaure, wato ake sai ya miƙar da shi ila akhiratihi, akwai sandar da take jikinsa sai ya sitirar da ita, sai zama ta zama masa sitira a sallah. To idan muka duba za mu ga cewa Nafi'u shi aka yi wa tambaya daga baya. Daga farko ya faɗi Abdullahi ɗan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake, kuma haka Abdullahi ɗan Umar yake. Aka tambaye shi to yaya abin yake idan ya zanto abin hawa ɗin bai tsaya ba, ya bar wajensa? Sai ce yana amfani da siddi, ya miƙar da siddin ya zanto shine suturarsa. To shine wasu malamai suka ce to in haka ne wannan hadisi ne mursal, saboda Nafi'u tabi'i ne, bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma shine mai cewa shine aka yi wa tambaya, shine ya ce qala din, shine aka ce qala din. Sannan kana ya'khudhu ɗin nan fa'ilinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kana ya'khudhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadha ar-rahla. Kaga kamar Nafi'u yana ba da labarin wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa. Idan tabi'i ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata magana ko wani aiki tare da cewa shi bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, malamai suna kiran wannan ruwaya da mursala, suna kiran wannan aiki da irsal, wato ya bai faɗi isnadinsa cikakke ba. Don haka ya jingina wata magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani aiki tare da cewa shi bai yi zamani da shi ba, dole akwai wanda ya faɗa sanar da shi. To kaga kenan wannan gaba ta zama mursala ce. Idan muka lura, Imam Bukhari da Muslim da suka rawaito wannan hadisi sun rawaito shi ne a matsayin hadisi marfu'i, a matsayin hadisi marfu'i, wato hadisin da aka dangana shi kai tsaye zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma da cikakken isnadi. Wato Nafi'u a gurin su, Nafi'u yana ba da labarin abin da ya samu ne daga Abdullahi dan Umar, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga isnadi ya cika.
Nafi'u ya ji daga mai gidansa Abdullahi dan Umar, shi kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya gani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari da Muslim a haka suka ɗauki hadisin. Imam al-Bukhari ya fitar da shi ta hanya guda biyu, ta hanyar Sulaiman ibn Hayyan Abu Khalid al-Ahmar da kuma hanyar Al-Mu'tamir ibn Sulaiman. Waɗanda dukansu manyan malamai ne amintattu, su suka ruwaito hadisin daga Ubaidillah Ibn Umar. Haka nan Sharik ibn Abdullah al-Qadi shi ma ya ruwaito shi daga Ubaidillah Ibn Umar kamar ruwayarsu. Amma akwai ruwayar da ta saba ma wannan ruwayar Ibn Numayr, Abdullah ibn Numayr da Muhammad ibn Ubaid. Su sun ruwaito wannan hadisi daga Nafi'u, shi kuma daga Abdullahi dan Umar, cewa haka ya sani Abdullahi dan Umar yana yi. Wato sun ruwaito shi mawquf ba marfu'i ba. Ad-Daraqutni ya fi karkata zuwa ga inganta mawqufi akan marfu'i, amma tasarrufin al-Imam al-Bukhari da Muslim suna nuna sabanin haka. Saboda haka hadisi ne wanda yake marfu'i, kuma waɗanda suka kawo shi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama amintattun malamai ne, thiqat ne, kuma sun zo da wani ƙari wanda bai sun saba ma wani abu da wanda suka fi su aminci suka kawo ba. Don haka hadisi ne marfu'i. Abu Talib almajirin al-Imam Ahmad ya tambayi Imam Ahmad yake cewa yusalli ar-rajulu ila ba'irihi, mutum zai iya yin sutura da raƙuminsa, ya zanto makiyayi ne ko matafiyi ne da yake amfani da raƙumi wajen tafiya, zai iya yin sutura da raƙuminsa ya yi sallah. Sai Imam Ahmad ya ce na'am, annabiyyu sallallahu alaihi wasallama fa'ala wa Ibn Umar. Sai ya ce eh, haka annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, haka nan Abdullahi dan Umar. Wannan magana ta Imam Ahmad tana nuna cewa hadisin abunsa hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama kuma tabbatacce. Wannan shine daidai da abin da Imam Bukhari da Muslim suka tafi. Hadhihi tariqatu al-Bukhari wa Muslim, cewa hadisi ne marfu'i sahihi. Hadisi yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya'ridu rahilatahu, ya'ridu bi kasri ra, ya'ridu rahilatahu, shine yana gindaya abin hawansa, shine bayan ya kwantar da ita ya gindaya ta tsakaninsa da alƙibla. Akan ce ya'ridu, akwai luga ya'rudu bi dhammir ra, kamar yadda mai Kashful Mushkil ya kawo shi a cikin littafinsa. Ubaidullah ya tambayi Nafi'u, afara'aita idha habbat ar-rikab? Ar-rikab suna al-ibil. Fama awjaftum alayhi min khayl wala rikab. Ar-rikab suna al-ibil, suna raquma. Habbat ar-rikab ay qamat li sayriha. Idan raƙuma suka tashi suka kama tafiya. Ibn Battal yana cewa ma'anar habbatin rikab ay zalat an mawadi'iha wa dhahabat. Suka tashi suka bar wajensu, tunda ba hankali ne da su ba. Kai sutura da dabba da ba ta da hankali, wani abu zai iya ɗaukan hankalin ta miƙe ta bar wurin, ko alal aƙalla ta barka tsakaninka da alƙibla, ko da ba ta bar wurin ba tana iya kaucewa tsakaninka da alƙibla wanda kai kuma kai sutura da ita. Shine ma'ana habbatin naqatu fi sayri habba hububan, idan ta kashi ta kama tafiya abinta aka ce habban na'ibu min nawmihi idza qama min nawmihi, idan mai bacci ya farka aka ce habba. Anan ana nufin raƙuman da aka yi sutura da su idan suka tashi suka bar inda suke. Al-Khattabi a cikin littafinsa Alamul Hadith a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi ya kawo wata ma'ana daban saɓanin wannan ma'anar da muka ji yanzu. Al-Khattabi ya kawo wata ma'ana ta biyu, habbatir rikabu, ya ce idan suka bazama suka tunzura, kaga a daidai lokacin za su ɓata wa mai sallah sallarsa. Za su ɓata wa mai sallah sallarsa yayin da ya zanto ya yi sutura da dabba Irin raƙumi, kuma raƙumin nan ya zabura ya firgita, babu shakka masallaci abin da yake yi zai rasa nutsuwa, amma ba isa a yabar wajen ba. Saboda haka yake cewa kaga to me zaka ce idan raƙumin ya zanto raƙumi ne da zai iya firgita ya zabura ya hana mai sallah sallarsa ko ya ɓata masa sallarsa? To shi ne ya ce to sai ya ɗauki sirdin ya yi sitirar da shi maimakon ya yi sitirar da raƙumi. Wannan ma'anar ita ce ma'anar da Al-Khattabi ya kawo. Amma Ibn Rajab cikin Sharhul Ilal, abin a cikin Fathul Bari, yana cewa wannan ma'anar tashi ta yi nisa da ma'anar hadisi, wato ya tafi da nisa sosai. Duk da cewa lafazin zai ɗauki wannan ma'anar, amma dai ba ita ce ma'anar ko kusa ba. Ko kusa idan ya zanto raƙumin bai zauna ba, ballantana ya sitira da shi, ya bar gurin da zai yi sallar, sai ya ɗauki sirrin sai ya sitira da shi. Shine abin da ake nufi. Shine ce ya akhudhu ar-rahla, ar-rahl rahlul ba'ir, shine sirdin da ake ɗora masa wanda mai hawa yake hawa kansa, sirdin da mai mahayi yake hawa kansa. Ar-rahila kuma ita ce abar hawa, da abin da mutum zai hawa yayi tafiya a kansa, sawa'un kana ba'iran aw naqatan, ana kiransa ar-rahila, abun hawa. Yanzu kana iya kiran mota ma ar-rahila, kana iya kiran babur ar-rahila, keke ma kana isa masa ar-rahila. Da abin da yarkabuhu ar-rakibu wa yartahilu bihi, duk abin da mahayi zai hawo ya tafiya a kansa shine ar-rahila. A wancan lokacin da waɗannan suke tafiye-tafiye, yawanci tafiye-tafiye masu nisa, ana isa da raƙumi ne, raƙumi ko raƙuma, wato taguwa, saboda suke da juriyar tafiya, ko da wakai ba a cika tafiya da su ba a wancan lokaci kamar yadda ake da raƙuma. Shi yasa Allah ce wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi, ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi al-anfus. Saboda haka su ne ababen hawa waɗanda ake tafiya mai tazarar gaske, mai nisan gaske da su. A wancan lokacin ana ce musu rahila. Yasa zaka an ce mahajjaci, faɗin wasu daga cikin malamai fuqaha'u, abin da ake nufi da al-istita'a shine ya zanto yana da azzad war rahila, yana da azzad guzuri wanda zai riƙe a hanya, da zai ci abinci, ya yi masauki, ya yi zirga-zirga, kuma yana da rahila, wato yana da abin hawa. A wancan lokaci idan za a je hajji, idan mutum yana da raƙumin da zai hau shi kenan yana da abin hawansa, in ba da shi yana iya ɗaukan haya, kuma wani kuma ya ba shi aro zai iya amfani da shi, ko ya karɓi na haya. Yadda ake hayar da motoci a da can, da raƙuma ake yi tafiye-tafiye. In za mutum zai tafiya mai nisa daga Basra, mutum zai tafi Kufa ko zai tafi Sham ko zai tafi Makka, sai je tashar hawan raƙumi. Sai je yadda kake zuwa tashar mota, su ma haka suke. Sai ka je tasha, sai ka hau raƙumin da za ka hau, sai ka biya mai. Lokacin da Imamu Ahmad za su tafi Yaman wurin Abdurrazzaq As-San'ani, ya zanto shi baya da kuɗin da zai iya ɗaukan haya, baya da kuɗin da zai je ya biya a ɗora shi akan raƙumin da za a yi tafiya da shi. Saboda haka ya je sai ya roƙe su, ba ya roƙe su su ɗora shi kyauta ba, da roƙe su ɗora su kyauta ba, sai ce zai riƙa yi musu hidima a madadin biyan sa da za su yi, to sai su ɗauke shi. Wannan ɗaukan da za su yi masa shine biyan hidimar da zai riƙa yi musu. Don haka in an je aka yada zango, ana son a je a yi itace da za a hura wuta a dafa abinci ko abin da, to shi sai ya tafi, shine zai je tattaro itatuwan ya zauna ya tsuguna, ana nemo za a ebo ruwa, shi zai tafi ya je ya ebo musu ruwa su sha. Dai wata buƙata da ta taso sai a aike shi. To kuma shi sakamakon wannan to sai a ɗora shi akan raƙumi. Haka haka har ya je wajen Abdurrazzaq As-San'ani dan ya ji hadisai daga wajensa. To a shahid dai wannan ana ce masa ar-rahila, abin hawa, sawa'un kana ba'iran aw naqatan aw ghayrahuma. Shi ne annabi yake cewa innaman nasu ka ibilin mi'a Laysat fiha rahila ko qalla an tajida fiha rahila. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane kamar raƙuma 100 ne ka rasa ta hawa daga cikin su. Raƙuma 100 amma ka duba ka duba ka rasa wacce za ta cancanta a hauta. Wannan yana nuna maka lalacewar zamani da yadda za ka tara maka dandazon jama'a amma taron tsintsiya ba shara. Sai ka bincika ka bincika ka rasa wanda zai maka amfani. To kaga shine qalla an tajida minha ko laysat minha rahila. Rahila shine abin hawa. Fa ya'diluhu bi fathi al-ya'i wa kasri dal. Fa ya'diluhu, fa yu'addiluhu, fa yu'addiluhu sai mai da shi adali kenan. Eh, kuma ta'dil a gani. Fa ya'diluhu sai ya miƙar da shi, wato ya miƙar da shi yadda zai fuskanci fuskarsa, yadda zai fuskance shi ya zama sutura. Ce akhiratul rahl ko mu'akhkharatul rahl ita ce sandar da take ƙarshen siddi, sandar da mai mahayi yake jingina a jikinta, ita ce akhiratul rahl ko mu'akhkharatul rahl ko mu'akhkharatul rahl, da ana faɗa. A baya can mun yi bayani akan ta dogo dai ba karatun yana zubewa ba. Ni bayanin zira'i ce, kauri tsawonta, ya yake ya yake, alayi halin dai karatu ne yana nan, sai a koma a sake ji. A wannan hadisi yana nuna cewa halal ne a yi sutura da abin hawa, ko da kuwa abin hawar dabba ce, ko da abin hawar dabba ce. Kuma yanzu abin hawa mota da babur da keke wani abu ne mai sauƙi, an san cewa ba dan ka aje motar ka ba za ta gudu ba, sai dai ko a sace. Allah ya sauƙi. A haka nan abu keke ko babur, amma ta dabba za ta iya bazama ta ba wajen. To shine malamai suke magana akan wannan. Abul Qasim ibn al-Jallab cikin littafinsa at-Tafriq yana cewa la ba'sa bis salati ila al-ba'iri wal baqarati wash shati. Babu laifi mutum yayi sallah, yayi sutura da raƙumi ko saniya ko akuya. Wala yusalli ar-rajulu ila baghlin, amma kada yayi sutura da alfadari, wala farasin ko da doki, wala himarin ko da jaki. Haka Ibn al-Jallab ya kawo a cikin littafinsa at-Tafriq, littafi ne na fiqh al-Malikiyya. Al-Qarafi a cikin Sharh at-Tafriq sai yake faɗar dalilin da yasa ya faɗi waɗannan, wasu ya ce a yi sitira da su, wasu ya ce ka sitira da su cikin dabbobi. Sai ce li'anna al-ba'ira yasbut, saboda shi raƙumi ba zai gudu ba, bai cika irin wannan ba, a tsayar da shi guri ya tafi. Wal baqaratu wash-shatu bawluhuma tahir, da akuya da shanu da awaki fitsarinsu tsarkakakke ne, kal ba'iri wal ibli, kamar dai raƙuma. Aw li annaha aqallu harakatin, ko kuma ba su cika wato kai kawo ba, sukan nutsu tsaya wuri guda. Wa abda'u mashiyar, ba su tafiya da ba su cika gudu ba. Wato yana faɗar dalilin da yasa shi malamin ya ce ana iya yi da raƙuma ko da shanu ko da awaki, saboda ba su cika wato yawan zirga-zirga ba, sukan iya tsuwa su tsaya wuri guda. Sannan kuma fitsarinsu da kashinsu ba najasa ba ne. Sai ya ce wal khailu wal bighal wal hamiru najisatul abwal wal arwasi, amma su dawakai da alfadarai da jakuna, sai ya ce fitsarinsu najasa ne, haka nan kashinsu ba. Wala yu'manu zalika minhuma, kuma in kana sallah kana sutura da su akwai yiwuwar tsarto maka fitsarin kana cikin sallah, su bata maka sallah. Wal qillati thubutiha, kuma sannan ba su cika tsayuwa guri guda ba.
Da doki da alfadari da jaki ba su cika nutsuwa ba. To shine sai wani malami Sanad Ibn Anan Ibn Ibrahim al-Azdi al-Maliki, ɗaya daga cikin malaman Malikiya ne, sai yake cewa at-ta'lilu bin najasati aula, ya kamata mu ɗauka najasar da take ta hana, ba wai saboda ba su wuri guda ba, li'annaha law quyyidat ma sulliya ilayha, ai ko da an ɗaure su ba za a yi sallah a istira da su ba. Yana magana akan dawakai da alfadarai da kuma jakuna. Shi Ibn al-Jallab ya gina maganar sani akan ra'ayin Malikiya na cewa dawakai haramun ne a ci su, baya halatta a ci naman doki. Da an san cewa mas'ala ce da malamai suka yi saɓani, ra'ayin Malikiya ne wannan, masu sauran malamai sun saba masu akan haka saboda hadisai ƙarar da suka nuna halacci. To kaga duk abin da ake cin namansa, to fitsarinsa da kashinsa, duk dabbar da ake cin namanta, to fitsarinta da ma'kulul lahmi, fitsarinsa da kashinsa ba najasa ba ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ha'ijan, sai dai in raƙumin da ba a hawansa din an bar hawansa ne saboda rashin nutsuwarsa, raƙumi ne wanda yake koyaushe cikin firgici yake, kaga wannan ba za ka zo ka yi sutura da shi ba. Fa yukhsha min hayajanihi ifsadu salati ala man yusalli ilayhi. Don haka mutumin da zai zo ya ce zai yi sutura da shi, akwai yiwuwar ya firgita, ya zabura, ya bata masa sallah. To shi wannan ba za a yi sutura da shi ba, amma ba haka ba kowane raƙumi za a iya yin sutura da shi. Akwai magana da take da alaƙa da raƙumi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi sallah a wuraren da ake garken dabbobi, ƙananan dabbobi. Za a iya sallah a garken ƙananan dabbobi, amma ya hana a yi sallah a ma'atinul ibil, a wuraren da ake ɗaure raƙuma, wato garken raƙuma. Da za a haɗa wannan da waccan. Annabi ya hana a yi sallah a inda ake ɗaura garken raƙuma, ba wai saboda najasar su ba ko najasar fitsarinsu ko kashinsu, a'a, domin guri ne da shaidanu suke dabdala, matattara ce ta shaidanu, garken raƙumi. Amma yin sutura da raƙumi wannan kaga ba ana maganar garkensa ba ne, halin tafiya ne, ka tsaya gindin itaciya za ka yi sallah, ka ɗaure abin hawan ka yi sutura da shi. Saboda haka akwai bambanci da wancan hani da kuma wannan halacci da aka ji. Halaccin da aka ji a nan shine na yin sutura da shi ba a wai a cikin garkensa ba, kuma garkensa ba an hana yin sallah a cikin ma'atilul ibil ba ne saboda najasar da take tattare da bawalinsu ko fitsarinsu. A'a, bawalinsu da kashinsu ba najasa ba ne, an hana yi ne saboda wuri ne da shaidanu suke kara kaina, matattarar shaidanu ne, shi yasa aka hana. Shaidani kuma kamar da zamu zo nan gaba zamu karanta maganganu daban-daban game da shaidanu da yadda suke ƙoƙarin masallaci su bata masa sallarsa. Duk inda ya zanto akwai shaidanu, to ana son ka guje wa yin sallah a gurin, saboda shaidan zai yi ƙoƙarin ya ga ya lalata maka sallar, ko alal aƙalla ya sa masallar taka ta zama babu khushu'i, babu nutsuwa, domin zai ta sa maka waswasi. Kuna tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi bacci, za su kwanta bacci, ya ce wa Bilal lokacin sallah yayi ka tashe mu, shi ma sai bacci ya ɗauke shi, haka ba su tashi ba sai da rana ta fara dukansu. Annabi ya tashi, sahabban sauran sahabbai suka tashi, Annabi ce to mu bar wannan guri, shaidanu sun halarci gurin nan. Aga sai da suka matsa gaba sannan suka yi sallar, ba su yi ta a gurin ba saboda guri ne da shaidan ya halarci gurin, da har ya jefa musu bacci mai nauyi da zanto ba su tashi ba. To yin sutura da raƙumi abu ne da malamai suka yadda suka amince da shi. Ibn al-Munzir yana cewa fa'ala zalika Ibn Umar wa Anas wa bihi qala Malik wal Auza'i. Ce Ibn Umar yayi haka, Anas dan Malik yayi haka, kuma shine ra'ayin al-Imam Malik da al-Imam al-Auza'i. Haka nan Abu Talib kamar da muka karanta ɗazu Almajirin Imam Ahmad ya tambayi Imam Ahmad, yusalli ar-rajulu ila ba'irihi, zai iya sallah yana sitira da raƙuminsa? Imam Ahmad ya ce shi na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala wa Ibn Umar. Annabi yayi haka, Abdullahi dan Umar yayi haka. Daga cikin sahabban da aka ruwaito sun yi magana akan halaccin haka ko sun aikata haka, akwai Suwaid ibn Ghafla, akwai Al-Aswad, Suwaid ibn Ghafla sahabi ne, akwai kuma Al-Aswad ibn Yazid wanda tabi'i ne, akwai Ata ibn Abi Rabah da shi ma tabi'i ne, akwai Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr wanda shi ma tabi'i ne, akwai Salim ibn Abdullah ibn Umar. Saboda haka da yawa daga cikin malamai magabata, tabi'ai da ma sahabbai, duka sun yi fatawa da wannan cewa mutum zai iya yin sutura da raƙuminsa. Al-Hasan al-Basri yana cewa la ba'sa bi, yin haka babu laifi. Ibn Abdul Barr ya ce shi bai ba san akwai saɓani ba na malamai, babu wani malami da ya saba akan wannan. Amma Al-Buwaiti ya nakalto daga Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana cewa la yusalli ila dabba, kada mai sallah ya sutura da dabba. Al-Buwaiti ya nakalto wani daga Shafi'i. Wasu daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya, musamman waɗanda suka zo daga baya-baya, ba'dul mutaakhirin, sai suke cewa la'alla Shafi'i lam yablughu al-hadith, tana yiwa hadisin bai kai ga Shafi'i ba. Wannan cewa gashi Annabi yayi, Abdullahi dan Umar yayi, ta yi bai sai ga Imam Shafi'i ba. Yace kuma Imam Shafi'i yayi mana wasiya da cewa bi aiki da hadisi matuƙar ya inganta, kuma wannan hadisin ya inganta, kuma ba wani hadisi da ya ci karo da shi. Wannan shine ita ce tarbiyar malamai na Allah da suka san darajar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba sa rufe ido su yi ra'ayin riƙau saboda wani daga cikin magabatansu ko manyansu ya faɗi magana. Idan an samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya saba maganarsa, su kuma su dage akan cewa dole ne sai dai abin maganar limamin su ko shugaban su a batta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta su waɗannan malamai tana nuna cewa duka malamai waɗanda suke na Allah haka tarbiyyar su take. Idan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to an gama magana. Da ja'a nahrullahi batala nahru maqil. In aka samu ruwa kuma maganar taimama babu ita kuma. Kana taimama ne saboda ka rasa ruwa, to ka samu ruwa shikenan. Saboda haka Imam Shafi'i yana cewa idan sahha al-hadith fa huwa madhhabi. In dai hadisi ya inganta kawai mazhaba ta kenan. Saboda haka koda bai faɗi wannan maganar ba, kai koda ya faɗi akasin hadisin, to in kai aiki da hadisin kana nan kan mazhabarsa. Haka nan duk sauran a'imma su ma suke, koda ba su faɗi irin kalmar da ya faɗa ba, amma aikace kusan a haka suke, cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a gaba. Idan ta inganta to shikenan, babu maganar kuma a ce wani ya ce ko wani bai ce ba. Za mu ga al-Imam al-Bukhari a babin da ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashinsa ya ce as-salatu ila al-ba'iri wash-shajari, amma babu inda aka ambaci shajara, bishiya a cikin wannan hadisi. To ina ya samo sitira a bishiya? Ya ka hadisi kuma ya ce wa shajari war rahal dai akwai maganar rahal, amma wa shajari ina wa shajari wal ba'ir ma akwai ba'ir. Eh eh A ga Aminu da ya canka ba dabba ba, da za a yi da dabba kuma dole a yi da itace. Arrahal akwai sanda, sanda na itace ne. Itacen nan daga ina ka samo shi? Daga bishiya aka same shi. Saboda ka inda za a yi daga wani abin da aka gutsuro a jikinta, ita min babu aula. Za ka yi da ya ka ce ba ka yi da uwa ba.
To Imam al-Bukhari ya ka hadisin, ya kawo wa shajar, yana ishara zuwa ga wannan. Akwai hadisi amma laysa ala shartihi, shi yasa bai kawo shi ba. A hadisin da Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban suka fitar a cikin littattafansu, riwayar Abi Ishaq an Harith ibn Mudarrib an Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali yana cewa laqad ra'aytuna laylata badr وما فينا إنسان إلا نائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه كان يصلي إلى شجرة ويدعو حتى أصبح. Wani hadisi ƙarara ya fito da yin sutura da itaciya. Sayyidina Ali yake cewa na gan ku a ranar a daren yaƙin Badar. To ana kashe gari za a wato tashi da yaƙin Badar a filin Badar. Na gan mu sahabbai, wa ma fina insanun illa na'im, ba wani mutum ɗaya daga cikin mu face bacci, yana ta sharar bacci, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne na gan shi baya bacci. Fa innahu kana yusalli ila shajaratin, yana tsaye yayi sitira da itaciya yana sallah, wa yaɗu, yana ta addu'a hatta asbaha, har gari ya waye. Wato lokacin da za a wayi gari da yaƙin Badar, kafirai sun sha daga, ga musulmi ga kafirai sun ninninka su. To a lokacin kowa yana bacci amma banda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya sai da Ali ya ce wa ma minna illa na'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa innahu kana yusalli ila shajaratin. Wannan shine mahallin shahid, kana yusalli ila shajaratin. Kaga nan ya fito karara, hadisi ne sahihi, Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban, lafazin Ibn Hibban tahta shajaratin. A nan a hadisin yana nuna mana cewa sutura za ta kasance a gaban mutum kai tsaye, wato zai fuskance ta kai tsaye. Amma wasu suna cewa a karkace, wato a kawar da ita, zanto ba a gabanka take ba, tana damanka ko kuma tana hagunka. Wasu daga cikin Hanabila da wasu daga cikin Shafi'iyya suna cewa mustahabbi ne ma idan mutum zai yi sallah to zanto suturar da zai sa ba a gabansa kai tsaye ba, zama tana hannunsa na dama, wala yastaqbiluha, kada ya fuskance ta. Almajiran Imam Ahmad ko kuma mabiya mazhabar Imam Ahmad kamar Abubakar Abdulaziz, kamar Ibn Battah, Al-Qadi Abu Ya'la da sauransu, sun ɗauki wannan fahimta ne daga maganar Imam Ahmad ko daga nassin Imam Ahmad cewa al-imam ya komo an yamini taqil mihrab, dan ɗakin mihrab ɗin, ɗakin da ake yi na mihrab, wato wajen sallar liman, to liman ya tsaya daga damansa ba can hagunsa bai tsaya daga damansa, kamar dai da yake yi na a gidan ɗaya ko dama ake tsaya ko ɗan lungu yake ko wancan yake a dama yake ko. To daga nan wasu suka fahimci to ita ma sutura sai zama daga dama kenan, ka a sata daga hagu. Amma malaman malikiya su ma su yi nasi akan wannan, amma abin da suka ce idza kanat as-sutratu shay'an munfaridan ko shay'an mufradan ka shajarin aw ka udin aw ka hajarin, idan ya zanto abin da zaka yi sutura da shi wani ta sanda ce ko wani itace ne ko wani dutse ne, to ka sanya ta a damanka, kada ka fuskance ta kai tsaye, don kada ka yi daidai wato ka kwaikwayi masu bautar gumaka, kar ka yi kama da masu bautar gumaka. Ta gunki zai tsaya gaban gunki sai masu sujjada, to kar ka sa wani dutse ka riƙa masu sujjada saitinsa kamar kana bautarsa. To sun kafa dalili da abin da aka ruwaito daga Ali ibn Ayyash, daga Al-Walid ibn Kamil, shi kuma daga Al-Muhallab ibn Hajar ko ibn Hujr Al-Bahrani, daga Duba'a bint Al-Miqdad ibn Al-Aswad, daga mahaifinta Al-Miqdad ibn Al-Aswad, Yace ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ila udin wala ila amudin wala ila shajaratin illa ja'alahu ala hajibihi al-aymani aw al-aysari wala yasmudu lahu sabada. Yake cewa ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana fuskantar wani itace, wato wata sanda ba, ko wani ginshiki ko wata itaciya, face ya sanya ta a ɓangaren sa na dama ko na hagu, amma baya fuskantar ta kai tsaye. Wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi. Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin littafin sa al-Mufhim, jalladi na 2 shafi 108, yake cewa watakila wannan ya zanto a farkon musulunci, saboda lokacin mutane sun saba da bautar gumaka, bautar duwatsu da gumaka. To don a ga bambanci tsakanin masu bautar gumaka da masu bautar Allah shi kaɗai, sai ya zanto aka saba wajen fuskantar sitira cewa ka a fuskance ta kai tsaye, domin a saba wa waɗanda suke fuskantar duwatsunsu da gumakansu suna bauta musu. Sai dai hadisin da suka yi hujja da shi hadisi ne mai rauni, rauni ƙwarai da gaske, bai inganta ba. A cikin sanadinsa kamar da kuja akwai Alwalid ibn Kamil, yana da rauni. Haka nan Al-Muhallab ibn Hujr da Duba'a bint al-Miqdam ibn al-Aswad, ita da su waɗannan guda biyu duka ba a san suwaye ba, majhula ne. Sannan kuma akwai ittirabi a cikin sanadinsa da mataninsa. Haka hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske wanda bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa baya fuskantar sitira. Babu wannan hadisi, hadisi ne mai rauni. Daga cikin malaman da suka rauna shi akwai Ibn Adi, akwai Al-Baihaqi, akwai Ibn Al-Qattan littafin Bayan al-Wahm wal Iham, akwai Abdul Haqq al-Ishbili Abu Muhammad littafin Al-Ahkam al-Wusta, shi ma yana cewa laysa isnaduhu biqawi, isnadin sa bai da ƙarfi. Saboda haka babu wani hadisi da ya inganta. Kuma duk hadisan da suka zo na bayanin sitira kamar yadda muka karanta a baya, za mu ga cewa suke salli ila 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 sutrat, ila shajarat, ila ba'irin, ila kaza. Saboda haka za a sa sutura ne a gaban liman, ba a gefe ba, kamar yadda yake nan. A shi yasa za mu ga Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Talkhis Sifati Salatin Nabi yake cewa wa amma at-tahawwulu anha yaminan aw yasaran bihaythu annahu la yasmudu ilayha samdan falam yathbut. Amma abin da ya zo na cewa a karkace mata dama ko hagu, ka a fuskance ta kai tsaye, ce wannan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka sutura tana kasancewa gaban liman ko a gaban mai sallah, ba tare da an karkatar da ita an aje ta a damansa ko a hagunsa ba. Idan kuma wani saboda abin da aka saba karantawa a wasu littattafai yayi, to babu laifi. Ba akwai wanda suka faɗi haka ɗin, su ma suka ce mustahabbi ne kamar yadda muka ji cikin malaman mazhabobin nan guda uku, Shafi'iyya da Hanabila da Malikiya. Saboda haka ba laifi ba, amma dai sunna shine a sa ta a gaban sosai, babu komai. Je hadisi na gaba inda lokaci. Eh? Eh? A hadisi na gaba. Karanta hadisi ko fassara ne. Hadisi yana da tsawo.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: أعدلتمونا بالكلب والحمار، لقد رأيتني مضطجعة على السرير فيجيء النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيتوسط السرير فيصلي، فأكره أن أسنحه فأنسل من قبل رجلي السرير رجلي السرير حتى أنسل من لحافي.
رجلي السرير An Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa a'adaltumuna bil kalbi wal himari, yanzu kwa daidaita mu Da kare, ku daidaita mu da jaki. Laqad ra'aytuni, ni na ganni ni Aisha, muttaji'atan 'ala sariri, ina kwance akan gado. Fayaji'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fayatawassatu as-sarira, sai ya sanya gadan a tsakiya, wato ya tsaya a tsakiyar gadan, sai ya tsaya a tsakiyar gadan. Fa yusalli, yayi sallah. Fa akrahu an usannihahu, ni kuma sai in ga bai dace in tashi in fuskance shi ba. Fa ansallu min qibali rijlai sariri, sai in janye jikina, in sabila jikina ta kafafun gadon, hatta an salla bil lihafi, har in janye jikina gaba ɗaya daga abin da mayafina. Wani hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah a ƙarƙashin babin babu salati ila sarir, wato yin sitira da gado. Wata har yanzu muna nan a cikin maganar sitira, kuma su malaman hadisi su suke komai sai sun samo shi inda aka samo shi. Tunda aka ce a yi da bishiya da raƙumi da waye, kaga wata kila mutum ce to ba sai ce annabi yayi da gado ba. To tunda dai an samu yayi din a faɗa, saboda ka ƙara jin ƙarfin gwiwa ka yi sutura daga dan matarka. Ya kawo shi a ƙarshen wannan, sannan ya kawo shi a babu istiqbal rajul rajul wa huwa yusalli. Tun zai iya yin sitira da wani mutum ɗan uwansa yana sallah, shi ma ya kawo wannan hadisi. Sannan ya kawo shi a babin la yaqta'u salata shay'un, ba abin da yake yanke wa mutum sallarsa, ya kawo wannan hadisi. Sannan ya kawo shi babu hal yakmisu ar-rajulu imra'atahu inda sujudi likay yasjud, shin mutum zai iya zungurar matarsa ta janye kafarta zai yi sujjada dan yayi sujjada? To yana sallah ya zunguri kafarta, sai ka taɓa alwala ta kare ko to zai iya zungurar ta. To ya ta kawo wannan hadisin a ciki. Saboda ya kawo shi a gurare daban-daban saboda fiqhun da za a fa'idanta da shi daban-daban. Haka nan Imam Muslim ya kawo shi a cikin Kitabus Salah, babu la itiradi bayna yaday musalli, to a kwanta gaban mai sallah. Abu Dawud ya kawo shi babu man qala la yaqta'u salata shay'un, babu magana akan wanda ya ce ba abin da yake yanke sallah, ko babu la almar'atu la taqta'u salah, wacce ba ta lalata sallar mutum. Haka nan An-Nasa'i ya kawo shi babu zikri ma yaqta'u salah, zikru ma yaqta'u salah, ambatan abin da yake yanke sallah, wa ma la yaqta'u, da abin da ba yanke sallah, idan lam yakun bayna yaday al-musalli sutra, idan babu sutura gaban mai sallah. Zaka duk sun ruwaito wani hadisi a waɗannan wurare daban-daban. Wani hadisi, hadisin Al-Aswad ibn Yazid ne daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsayawa a tsakiyar saitin tsakiyar gadanta, yana yin sallah, ita kuma tana kwance akan gadan, tana kwance akan gadan. Al-Isma'ili, Abubakar al-Isma'ili, yana wato yayi wa Imam al-Bukhari itiradi da cewa hadisin da ya kawo baya nuna cewa sallah ne ila sarir, bal abin da yake nuna as-salatu ala sarir, sallah akan gado ne ba a istira da gado ba. Sannan sai ce akwai ruwayar Masruq, ita ce take nuna, wato shi ya fahimci fa yatawassatu sarir shine ya tsaya a tsakiyar gadon, saboda haka akan gadon yayi sallah. Sai ce hadisin da yake nuna yana sa gado yayi ita ce ruwayar, lafazin ruwayar Masruq, duk ruwaya ɗaya ce, amma ta Masruq ta fi fito da manufar. Wa inni ala sarir bainahu wa bainal qiblati muttaji'a, tace ina kan gado tsakanina da shi, wato tsakanina da alqibla. Saboda haka yake ganin shi ya kamata ya kawo a babin ruwayar Masruq, ya kamata ya kawo a babin, ba ruwayar Al-Aswad ibn Yazid ba. Al-Kirmani ya ba da ansa cikin littafinsa Al-Kawakib ad-Darari, yake cewa huruful jarri tatanawa, da ila da ala Sukan iya wakiltar juna. Saboda haka in Imam Bukhari ya ce as-salatu ila sarir, ka ɗauka ala sarir ɗin yake nufi, saboda harfan jarri suna wakiltar juna. Sannan kuma sai ya ce ai akwai wasu daga cikin ruwayan ma da suka zo da ala sarir. Shine Ibn Hajar ya ce wannan ya tafi da nisa ma, shi Kirmani bai ma kamata yi wannan maganar ba, saboda ba buƙatar ma sai yayi wannan wahalar ya kawo wani ala ila al-huruf, huruf al-jar tatanawab, saboda fa yatawassaqu as-sarir zai iya ɗaukan yana kai ko yana ƙasa ko yana gaban sa ko yana bayan sa ko yana ƙasa da shi, duk zai iya ɗaukan haka. Saboda haka idan ya zanto ruwayar Masruq ta zo ta bayyana muradi cewa ila sarir din ake nufi, shikenan. Saboda haka ba buƙatar wannan tawilin. Wannan hadisi yana da bayani mai tsawo wanda na san watakila darasi ɗaya ba zai isa ba. In mun yi sa'a a darasi biyu ko uku mun gama shi. To saboda haka dole yanzu mu tsaya a nan. Insha Allah karatu na gaba za mu ji me yasa ta ce an daidaita su da kare da, wato an daidaita su mata da kare da jaki. Za mu ji dalilin faɗar haka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.